Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutan wannan gida, muna muku fata na alkhairi, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Wannan mashahurin sirrin mallaka ne, mashahurin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yake ta neman sirrin mallakar bazawara, to insha Allahu ga sirrin mallakar bazawara mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana son ta, amma kuma ita budurwar tana nuna masa ba ta son sa, ya rasa yanda zai yi. To insha Allahu ka yi amfani da wannan sirri, budurwar nan taka za ka mallake ta, za ta dawo tana son ka insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yana da wata bazawara da yake so, shi ma bazawarar nan tana nuna mar ba ta son sa, don insha Allahu in har ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan bazawararka, to za ta dawo tana son ka bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mai ƙarfin gaske, kuma sirrin mallakar bazawara ne mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin mallakar, duk namiji saurayi da ya akan budurwarsa, to zai mallake budurwar nan tasa, za ta so shi, za ta ƙaunace shi, hankalinta zai dawo kansa, ra'ayinta zai dawo kansa insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri yana zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko idan mutum yana so za a mar wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan dai sirri ne na mallakar budurwa, kuma sirri ne na mallakar bazawara mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbatar tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar ne zai aure ta, amma kuma budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajjamar aji, tana jujjuya mar baya. In ya je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa, ko idan ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi ta mar reply, ko idan ya kira ta a waya ta ƙi ɗauka, kuma idan ta ga kiran nasa ma ta ƙi kula shi. To insha Allah in har kana so budurwarka hankalinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan bazawarar, shi ma idan ya je ƙofar gidan ya aika ta zo ta ƙi fitowa, in ya mata magana ta WhatsApp ta share shi ta ƙi kula shi, ko in ya kira ta a waya ba za ta ɗauka ba, kuma in ta ga kiran ma ba za ta biyo sawun kiran ba. To insha Allah in har ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan bazawararka, to za ka mallake ta, za ta dawo tana son ka, za ta dawo tana ƙaunar ka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar duk wanda ya yi shi akan budurwarka, ita da kanta ma za ta zo tana neman ka insha Allahu ta'ala. In ka yi shi akan bazawararka, ita da kanta za ta zo tana neman ka ma insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar, idan namiji saurayi yana so zai amfani da shi akan budurwarsa, ko namiji ne yake so zai amfani da wannan sirrin mallakar akan bazawararsa, to mutum zai bari idan 12n dare ya yi, to sai mutum ya tashi sai ya alwala. Idan mutum ya yi alwalan nan, to sai ya zo sai ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallar nafila na raka'a huɗu, bayan ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi sai ya ƙudurce niyya, sai ya faɗi: "Ya Rab, Ya Rab, ya Rab sau uku. Sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: ya Rabbi Allah, zan yi wuridin falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza bashara in haza illa malakun karim. Da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka mai da Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta. Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka, Allah ya juya da hankalin da ya zuwa gare ka. Haka namiji zai faɗa akan budurwarsa, haka namiji zai faɗa akan bazawararsa. To ana yin wuridin sa ne 3000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo fararen kaji guda huɗu manya. To sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar da naman sadaka. Wallahi duk namijin da ya amfani da shi akan budurwarsa ko bazawararsa, za ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. 'Yan uwa, bisalam.